Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 418. Babara ya jero tambayoyinsa, yana ma wai so ya ji, ya dai ji tarihin kuma ya ji yadda abin ya samo asali, domin kuwa dai babu wata ƙiyayya wadda babu ranar da aka fara ta, babu kuma wata soyayya wadda ita ma babu ranar da aka fara ta. Saboda haka Babara a cikin ransa abin da yake so ya ji, me ya sa gidan Wilberforce, musamman ma babban sarki Tadara, har ya yi amfani da rundunarsa ta tawagar matattu ya yi ƙoƙarin shiga rigima ta tsakanin waɗannan ƙabila? Yawanci fa yadda tarihi ya nuna, idan baƙo ya zo ya shiga cikin rigima ta ‘'yan uwa na ƙabila guda ɗaya, ƙarshe haɗuwa suke yi ma su haɗe masa kai su juya masa baya. Me ya sa Wilberforce suka yi wancan aiki sama da shekara 1000 da suka wuce? Daɗin daɗawa kuma a yanzun ma shi fa Babara ya kasa gano bakin zaren, ya kasa gane dalili ƙwaya ɗaya tak ko kuma wata hanya wadda za ta sa su ƙara taimakon su, ko kuma ma yadda idan sun taimake su su za su samu wani abu a ciki. Babban abin da Tadara baya so shi ne kada su ƙara jangwalo wata rigima. A halin yanzu tuni Babara ya fuskanci cewa akwai Ururu a gefe, daɗin daɗawa kuma ga rigima da ta taso ta cikin gida da abubuwan da Sarauniya Airuma ta kawo. Duk da yake cewa ya fahimci Ahmad yana buƙatar waccan izza kafin dai ya taka matakin gaskiya na uku, to amma kuma idan son samu ne baya so a ƙoƙarin samun izzar su ƙara haɗo wata rigimar da baƙar guguwa ko kuma ma sashen Ekwatora baki ɗaya. Rigima da sashen kusan abu ne wanda ba za a iya bari ba, to amma ba lallai sai an yi shi yanzu ba, kuma yana nan da lokacinsa. Ahmad ya ɗaga yatsa guda ɗaya cikin bayani. Na farko, izzar da nake nema ba ta jikin gidan Baudu Oduduwa a halin yanzu, gabaki ɗaya jikinsu izza ce gama garin izza wadda za ka iya zuƙa daga jikin kowane mutum, izza ce wadda take sararin iska. Na biyu, wannan izza da nake nema tana jikin gidan Audu Oduduwa, tana jikin mutane irin su Alƙali Sani Aminu da sauran alƙalai manya-manya da suke cikin wannan gida na Audu Oduduwa a tsibirin Baƙar Guguwa. Na uku, kamar yadda na gaya ma, izzar ba za ta zuƙu daga jikin baƙar guguwa ba cikin sauƙi. Saboda haka hanya mafi sauƙi shi ne mu kawar da rundunar alƙalan Ekwatora baki ɗaya. A ƙoƙarin yin hakan zan zuƙi abin da nake nema daga jikinsu. To amma kuma idan ƙabilar Baudu Oduduwa ba su taimaka mana mun zuƙo su sun fito daga cikin tsibirinsu na baƙar guguwa ba, ta wace hanya kake tunani zan samu dama na zuƙe izzar da take jikinsu? A lokacin sai alamar fahimta ta bayyana a kan fuskar Babara. Ahmad ya gyaɗa kai, haka ne, dukkanin mu biyun taimakon juna muke a wannan karan. Zan taimake su su koma gidansu wanda aka haifi iyayensu da kakanninsu. Zan taimake su su ɗauki fansa a kan ‘yan uwansu, su kuma za su taimake ni na zuƙe waccan izza da take jikin dukkanin ‘yan uwan nasu. Izzar da ta ba wa ‘yan uwan nasu dama suke zaune a tsibirin baƙar guguwa. Ni na samu fasahar gaskiya ta uku, su kuma sun koma gidansu sun kuma sami yadda ta baƙar guguwa. Har ma kuma za su sami irin waccan izza da ‘yan uwan nasu suka samu daga baƙar guguwa. Na fahimta, to amma akwai tambaya guda ɗaya da baka amsa min ba. Shin wannan ne dalilin da ya sa tuntuni tun a wancan zamanin muka cece su? Domin dai a dukkanin bayanin ban ji wani abu da muka amfana da shi ba a taimakonsu a wancan lokaci. Shin dama tun can, tun a wancan zamani akwai lissafin za ka nemi gaskiya ta uku, kuma idan ka nemi wannan gaskiyar ta uku, hanya ɗaya da za ka iya zuƙar wannan gaskiya ka samar da ita shi ne idan ka zuƙe izzar da take jikin ƙabilar Audu Oduduwa. Me yasa tun a lokacin ba a zuƙe izzar da take jikinsu ba, tunda dai mun karkashe su? Ahmad ya ɗan haɗa gira kafin dai Irin murmushin da ya bayyana a gefen bakinsa a ɗazu ya ƙara bayyana. Babara mutum ne mai kaifin fahimta, tabbas baya buƙatar a masa bayani dalla-dalla kafin ya fuskanci yadda abin yake. To amma kuma wannan bayani bayani ne da yake ɗauke da al'amura na labarin gaibu, al'amura wanda har yanzu Babara bai kai matakin da za a bayyana masa su ba. A zahiri lissafin ya faro ne tun ma kafin zuwan wannan zamani. Ai a lokacin wancan zamani da aka shafe, magana ake ta shi kansa Nasalke Baudu Oduduwa yana daga cikin na gaba-gaba a wanda suka haɗa yaudara da munafunci tare da Airuma wajen ƙoƙarin kawar da rundunar Wilberforce, kuma sun fara ne daga kan Behanzin. Mene ne ya sa a lokacin da Behanzin ya dawo ya zo ya ɗauki fansa a kan Airuma, to amma kuma bai ɗauka a kan gidan Baudu Oduduwa ba? Ai a wancan zamanin gidan Baudu Oduduwa su ne suka kawar da gidan Audu Oduduwa. Rigima ce wadda ta faro tun daga ranar farko da aka samar da ƙabila. Ƙabilar ta Oduduwa ba fa za ta taɓa iya rayuwa da gidajen guda biyu ba, ba don komai ba saboda gaskiyar ta riga ta bayyana cewa baƙar guguwa gida ɗaya kaɗai za ta iya karɓa. To amma baƙar guguwar ba ta damu ba wane gida ne, gidan Audu Oduduwa ne ko na Baudu Oduduwa, ko ma wanne ne baƙar guguwa za ta karɓe shi. A wancan zamani wanda aka shafe, gidan Baudu Oduduwa su ne suka share gidan Audu Oduduwa suka kawar da su, kuma sun yi hakan ne da taimakon gidan Wilberforce. Amma kuma a ƙarshe Airuma ta hure musu kunne, suka haɗa kai suke nema su juya wa Ahmad baya. A lokacin da Behanzin ya dawo, Behanzin yana daga cikin mutane kaɗan wanda suka san Ahmad ya riga ya samu gaskiya guda biyu, kuma za ka iya cewa kusan shi kaɗai ne ya san irin wahalar da za a sha a samun gaskiya ta uku. Ba ma wannan ba, Behanzin tuni sun tattauna da Ahmad akan abubuwan da Ahmad ɗin zai buƙata a lokacin da yake neman gaskiya ta uku. Wannan dalilai ne suka sa Behanzin ɗin ya danne zuciyarsa bai ƙarar da ƙabilar Baudu Oduduwa ba, duk kuwa da waccan kaba'ira da suka aikata a wancan zamani da aka shafe. Maimakon haka sai kawai ƙabilar Wilberforce suka janye hannunsu, suka bar yaƙin ya ci gaba da gudana ta ƙarƙashin ƙasa, har ma dai wasu dalilai suka sa gidan Audu Oduduwa suka yi nasara a wannan lokaci. Sanda ƙabilar Wilberforce suka shigo, tuni an gama cin nasara a kan ƙabilar Baudu Oduduwa. Abin da kawai suka yi shi ne su tabbatar ba a ƙarar da su ba, ƙananan yaransu da tsoffi da mata masu ciki sun samu sun tsira, ba don komai ba kuwa saboda wannan rana. A taƙaice dai, a gari banza babu wani dalili da zai sa gidan Wilberforce su ceci gidan Baudu Oduduwa. Sun kuma cece su ne saboda zuwan wannan rana. Shiri ne wanda aka faro shi cikin zamaninnika guda biyu, shekara 1000 akan 1000. Shiri ne tsohon shiri wanda aka ƙulla yarjejeniya da mutanen da suka shuɗe. Za ka iya cewa aiki ne na alheri gidan Wilberforce suka shuka, kuma yanzu rana ce da za su girbi wannan aiki na alheri. Ko da a ce mutanen Baudu Oduduwa sun riga sun san wannan al'amari da ya faru na gaibu, ba su da wata hanya, ba su da wata ƙofa banda su taimaka wa Ahmad ya samu gaskiyarsa ta uku, banda su taimaka wa Ahmad ya kawar da ragowar 'yan uwan nasu. Kai bal ko da a ce sun san komai dalla-dalla, sun san dalilin da ya sa gidan Wilberforce ɗin suka taimake su da kuma abubuwan da suka faru a baya, ba fa yadda za su yi banda su ci gaba da durƙusa wa Ahmad. Na farko, idan banda taimakonsa, sai dai tunaninsu na komawa gida ya ci gaba da zama mafarki. Na biyu, abin da ya faru a wancan zamanin an riga an shafe shi, kuma 'yan uwansu da aka kashe a wancan zamanin ne, a wannan zamanin ko guda ɗaya gidan Wilberforce ba su kashe musu ba, 'yan uwansu su ne suka kashe musu, suka yi musu korar kare, kuma wannan fansar da ita aka haife su, kuma ita ce abu ta gaba wadda take rufe musu ido. Za ma su iya haɗa kai da koma waye a kan su je su ɗauki waccan fansa su koma gidajensu.
Ba wai ma don kawai su ɗauki fansa ba, a'a, sai don su samu mulki da iko da buwaya da kuma taimako na baƙar guguwa. Akan ce a kan mulki babu abin da za ka samu cewa bil'adama ba zai iya yi ba. Su ma a yanzu a halin da suke ciki kenan. A lokacin kuwa da suka riga suka samu iko da mulki na baƙar guguwa da sashen Equatorial, suna ganin cewa ko ma wane farashi za su biya, farashin ya yi daidai. Shi kuwa Ahmad a nasa ɓangaren shi ma hakan yake gani, tuni shi ne da ƙasa bakwan gabaki ɗaya, ba ma sashen Equatorial ba. A lokacin kuwa da zai samu gaskiya guda uku, ba shiga tsibirin baƙar guguwa ba, hatta ita kanta baƙar guguwar ba za ta ci gaba da zaman masa tarnaƙi ba. Tabbas babu wata daga cikin waɗannan halittu guda uku da za su ci gaba da yin girman kai a gare shi da kuma girman daular Wilberforce. Saboda haka dai za ka iya cewa kusan kowa amfaninsa yake duba. Naɗin naɗa kuma dukkanin su biyun suna buƙatar juna. Ahmad tabbas yana da ƙarfin da zai ja runduna shi shi kaɗai. Ya je ya shiga sashen na Equatorial ya kai hari, to amma kuma magana ce guda ɗaya. Alƙalan na Equatorial suna da taimakon baƙar guguwa. Faɗa da su gaba da gaba kamar faɗa da baƙar guguwar ne. Hanya mafi sauƙi da Ahmad zai tabbatar da cewa baƙar guguwa ba ta sa hannu a cikin faɗan ba shi ne ya haɗa ‘'yan uwan guda biyu faɗa. A wancan karon ma da faɗan ya faru, baƙar guguwar ba ta sa hannu ba. Ta bar su sun kashe junansu, kamar yadda tarihi ya nuna har a wancan zamani. Ahmad yana da yaƙinin a wannan karon ma baƙar guguwar ba za ta sa hannu ba, za ta bar ‘'yan uwan guda biyu su ƙara kashe juna. Shi kuwa Ahmad yana daga gefe, abin da kawai zai shi ne ya rairayi ruhinsu da kuma zuƙe izzar da take jiki. A lokacin da suke yaƙar juna yake taimaka musu su koma gidajensu, a lokacin tara izza yake wadda zai samu fasahar gaskiya ta gaba. Kowa a cikinsu zai yi nasara. Murmushin da yake kan fuskar Ahmad shi ne ya ba wa Babara amsar da yake nema. Duk da yake cewa Ahmad bai ce komai ba, kuma ko kaɗan ba shi da niyyar ba wa Babara labarin gaibu na abubuwan da suka faru tsakaninsa da Bihanzin da kuma shirin da suka ɗauko shi tun ma kafin a juya zamanin. Amma kuma dai murmushin da yake kan fuskar Ahmad ya tabbatar wa da Babara cewa wancan taimakon da suka yi wa ƙabilar ta Oduduwa sun musu ne ba don komai ba sai don wannan rana. Abu ne a rubuce, gidan Wilberforce ba su ba ne ba suka jawo wancan kashe-kashe tsakanin ƙabilun guda biyu. Wani abu ne wanda an riga an rubuta shi, dole gidajen guda biyu sai sun kashe juna. Ba don komai ba saboda gidajen sun fi kowa sanin cewa baƙar guguwa mutum ɗaya za ta zaɓa. Saboda haka gidan Wilberforce za ka iya cewa sun yi amfani ne da waccan ƙiyayya sun shiga. Sun ceci gidan da ya kamata a ce an riga an shafe shi daga ban ƙasa. Gidan da a da su ne suka yi nasara suka juya musu baya, a yanzu sai suka cece su, duk kuwa da ba su da dalilin da zai sa su cece su. Sai don kawai su jira zamani ya ci gaba da shuɗewa. Bayan kammala yaƙin ruhi, Terrible Factor ya haɗa dukkanin ruhinsa, sai ya dawo ya zo kuma ya amfani da su ya cimma gaskiya ta uku. Shiri ne wanda ko da wanda ake shirin a kansa sun riga sun san abin da aka shirya, ba fa za su iya yin komai a kai ba, tunda dai shiri ne wanda aka yi shi tsawon shekaru. An jiyo manyan ma'abota izza suna cewa wannan shi ne daɗin kai shiri, shiri tsawon shekara 1000, dukkanin wani wanda zai shigo ya yi ƙoƙarin tare ka zai samu cewa kafin a haifi kakansa ma ka riga ka lissafa abin da zai yi. Babara ya ɗan ja numfashi ya kuma risina cikin girmamawa. Na fahimta, ranka ya daɗe. Yanzu gobe za mu bi ta waccan hanya, za kuma mu ƙarasa sashen Equatorial. A kan hanyarmu kuma tabbas yadda ka faɗa ba abin mamaki ba ne don mun je mun tarar sun tare hanya ko kuma ma sun yi ƙoƙarin rufe ta. Ya kamata dai mu fita cikin shiri. Saboda haka ni abu guda ɗaya da zan ce, ranka ya daɗe, ba ka ganin bai kamata mu tafi da Gimbiya Saha ba?
Wani gudunmawa za ta iya bayarwa? Daɗin daɗawa ranka ya daɗe, akwai hatsari da yawa da za mu fuskanta. Ranka ya daɗe, ga wancan mutum guda ɗaya daga cikin manya tara na ƙabilar Ururu, shi ma ana tunanin yana sashen na Ikutora. Tabbas ranka ya daɗe, ina ganin sun rigaya sun yi tunanin za mu zo, kuma shi kansa wannan shirye-shirye da muke yi na san cewa ranka ya daɗe sun san da shi. Saboda haka za su ɗauki dukkanin wata hanya a ƙoƙarinsu na tare mu. Ranka ya daɗe, ba ka ganin Gimbiya Saha ba waje ba ne ba da za ta je, balantana ma a ce wani abu ya same ta mummuna. Babara yana magana yana zaɓar kalmominsa dalla-dalla, ya san cewa Saha tana gefe tana ji, daɗin daɗawa kuma Taribul Faktan nan mahaifinta ne, saboda haka ya fi shi santa. Amma dai idan akwai wani abu, Babara fa yana so ya ji dalili. Ko babu komai yana so ya san menene Ahmad yake so zai yi da yarinyar da har ya sa ya taho da ita. A da Babara bai tambaya ba, ba don komai ba kuwa saboda bai san cewa yaƙi za su fita ba. Wataƙila ya yi tunanin cewa wannan wata dama ce da Ahmad yake so ya amfani da ita domin ya samu shaƙuwa da ‘yar tasa. To amma saɓanin dukkan wancan tunani, Babara ya gano cewa fa Ahmad kawai shirin yaƙi yake, kuma yana niyyar ya ɗauki ‘yar ƙaramar ‘yar tasa ya tafi da ita. Ko me dalilin haka? Ahmad ya ɗaga kai ya kalli yarinya wadda take gefe ta ci gaba da cin abincinta kamar ma bata san me suke tattaunawa ba. Bayan ɗan lokaci ya ajiyar zuciya ya ce, Kakarta Airuma ta dage dole sai ta juya umarnin da muka bayar baya. Dukkanin shirye-shiryenta mun riga mun fuskanci inda ta dosa. Tana so ta tabbatar da cewa ta haɗa rigima a gidan Wilberforce. Umarnin da muka bayar na Yarima Bihanzin shi ne zai yi mulki, ba ta goyon baya. Ka sani akwai mutane da dama da za su goya mata baya. A ƙarshe, tunda babban sarki Tadara ya ƙwace mulkin da suke taƙama da shi na ƙarƙashin ƙasa, abu na gaba da za su yi shi ne su yi ƙoƙarin yin amfani da Saha wajen ƙoƙarin janyo wasu ɓangarorin na ƙasa bakwai su dawo hannunsu. Ba ka ganin cewa jefa ƙaramar yarinya a tsakanin waɗannan kuraye babu abin da zai yi banda cutar da ita? Wane waje ne kake tunani za ta fi samun kariya sama da a gefena? Tabbas filin yaƙi za mu dosa. To amma wane ne zai cutar da ita idan kana wajen, idan kuma ina wajen? Ka sani cewa amfanin tahowa da kai kenan ka kare ta kuma ka tabbatar a kowane lokaci kuna tare da ni. Ko da jin wannan maganganu, sai Saha ta dakata da cin abinci, ta kalli mahaifin nata ta kuma buɗe baki. Abubuwa ne da dama suke gilmawa ta cikin idanuwanta. Amma dai duk da ƙarancin shekarunta ta fuskanci kawai magana ce guda ɗaya. Mahaifin nata yana so ya toshe dukkanin wata ƙofa da za su iya yin nasara ɗan uwanta ya zama shi ne ya gaji mulki. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne tunda dai mahaifin nata ya riga ya faɗi wanda yake so ya mulki. Juya wancan umarni baya kamar yin fito na fito da mahaifin nata ne. To amma kuma wani abin mamaki, a wannan lokaci ne ma take ƙara ji a ranta yanzu ne ma take so ɗan uwan nata shi ne zai mulki. Yanzu ne take so ta juya wancan umarni baya. Abinka da yara da suka fara tasowa wani lokacin sukan ji a ransu su fa umarnin da aka bayar ma sai sun juya masa baya. Balantana ma kuma ka ba su dalilin yin haka. A lokaci guda tunane-tunane ne suke gilmawa a cikin ran Babara. Za ka iya cewa Babaran ya hangi abin ninkin ba ninki sama da yadda ita Sahan ta samu ta fahimta. Daga ɗan bayanin da Ahmad ya yi yanzu, Babara ya fuskanci cewa dukkanin abubuwan da Airuma take yi akwai dalili. Dalilinta kuwa shi ne Yarima Arion. Idan ta riga ta ɓata sunan Yarima Bihanzin ko da bai mutu ba, karɓar mulki a wajensa zai yi wahala. Saboda haka dai a ƙarshe Kusan mulkin zai iya faɗawa hannun jikanta. Sai dai kuma abin da take so ta yi ɗin abu ne wanda Ahmad baya goyon baya. Saboda haka dai Babara kusan yana ji a jikinsa cewa lokaci ya yi da ya kamata shi ma ya zaɓi ɓangare. Kusan dai abin da ɗin dai ake ta gudu shi ne zai faru. Kusan dukkanin manya a gidan Wilberforce ɗin dai dole su zaɓa. Shin 'ya'yan na Nusi za su mara wa baya ko kuma dai abin da Tariful Fakta ya faɗa? Mu haɗu a karatu na gaba.